Kuma ga su can a can da Allah.
Na canza dan gaban mun nan ɗan doka.
Mun samu nasarori ƙwarai da gaske a wannan shekara da ta wuce ko kuma za ta wuce yau, a wurin faɗa da muka yi ko kuma yunkuri da muka yi na maganin 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane, masu sace-sacen shanu, masu fashi da makamai da sauransu a nan jihar Katsina. Kowa ya riga ya san abin da ya faru 'yan watannin baya a wayannan jihohin nan guda takwas da ke maƙwabtaka da Rugu Forest. To, mun samu matsaloli ƙwarai da gaske, matsalolin da har ya wuce ma maganan aikata laifin sace-sace, garkuwa da mutane da sauransu, sauran laifuka. Ya kai ga Hausawa da Hilani an ja daga, wannan baya zuwa daji, wannan baya bai isa ya shigo gari ba. To, alhamdulillahi, mun wuce wannan matsayin yanzu. A wancan lokacin da mun samu nasara kamar yadda na yi muku bayani a wannan takarda, kuma yadda nuna muku a waje, mun samu mugayen makamai da yawa da kuma alshasai, da kuma mun kama mutane masu yawa wanda aka kai su kotu. Ana nan an kai su gaban shari'a, ana ƙoƙarin a musu hukunci. Wa'yansu masu riga sun wuce gidan yari. To, babban matsala da muke samu a nan shine wa'innan 'yan ta'adda da ke kama mutane su yi garkuwa da su, sai an kawo musu kuɗi su sake mutane. To, babban abin da ke taimaka musu shine sauri da mutane ke yi su biyo baya ba tare da sanin jami'an tsaro ba, su je su kai wa'innan kuɗaɗen. To, middin ba a bar ba da wa'innan kuɗaɗen ba, to lallai fa mutanen nan ba za su bar wannan aiki nasu ba. Ba niyansu ba ne su zo su kashe kowa, niyansu ne su yi garkuwa da mutum, su tsoratar da iyalin shi ko 'yan uwan shi saboda a zo a ba su kuɗi. Shi ya sa mafi yawan lokuta sukan jawo mutane kunne: in kuka gaya ma 'yan sanda, za mu kashe shi; in ba ku yi sauri an kawo kuɗi ba, za mu kashe shi, za mu fito. Wayannan duk barazana ne na banza da suke yi. Ya kamata mutane su lura da haka. Middin ana ba su kuɗi, to lallai fa za su ci gaba da aikata wannan. Mutane su yi la'akari da wannan halin da muka sami kanmu.